وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ya Allah, muna roƙon gudumawarka da taimakonka da yafiyanka ya Allah. Allah gafarta mana zunubanmu, ka karɓi ayyukanmu. Waɗanda suka ce mu saka su cikin addu'a, mu nema musu addu'a daga bayin Allah, muna roƙon Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah ya biya mana buƙatunmu na alkhairi. Allah, muna roƙonka ka taimake mu, ka yi riƙo da hannayenmu, ka tasirantar da Ƙur'ani a cikin ɗabi'unmu da mu'amalolinmu. Allah ka sanya tasirin Alƙur'ani a cikin ɗabi'unmu da mu'amalolinmu. Allah ka yafe mana kurakuranmu, ka shiryar da mu da zukatanmu ya Allah. Allah ka shiryar da mu da zukatanmu. Allah ka gyara mana zukatanmu, mu riƙa jin kyaman abubuwan saɓa maka ya Allah. Allah ka gyara mana zukatanmu, mu riƙa kyamatar saɓa maka ya Allah. Allah ka kwaɗaitar mana da neman rahamarka da bin dokokinka ya Allah. Allah ka taimake mu, ka biya mana buƙatunmu na alkhairi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد.
صلى الله عليه وسلم،
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, mahaliccin kowa da komai, wanda cikin ikonsa da ƙaddarawarsa ya dawo da mu wannan maraice a masallacin Juma'ar Izala da ke tsohuwar Mayanka a birnin Kebbi, a jihar Kebbi, a ƙasar mu Najeriya. Ƙarƙashin ƙungiyar ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah nufi a Sheikh Ismail Idris da kafawa don wa'azi da karantar da sunna. Muna addu'a Allah jikan malam, Allah kai rahama kabarinsa, sauran magabata da suka yi wa musulunci aiki nesa da kusa, Allah kai rahama kaburburansu, Allah ya sa sun huta. Malaman jihadi na wannan daula, Sheikh Uthman ibn Fodiyo, Abdullahi Gwandu, Muhammad Bello, da 'ya'yansu da jikokinsu da almajiransu waɗanda Allah ya karɓi rayuwarsu, Allah jikansu da rahama.
Amin.
Wanda suke riƙawa, Allah ya ba su ikon kwaikwayon magabatanmu. Allah ya ba su ikon kwaikwayon magabatanmu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Marubucin wannan littafi Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, tafsiri irinsa na farko a Najeriya bayan daular Uthmaniyya, wato Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya kai rahama kabarinsa, Allah ya sa ya huta.
Almajiransa da suka yi aiki don ci gaba da wannan aiki, a Shehu Ismailu Idris da ya kafa wannan ƙungiya, Allah ya kai rahama kabarinsa. Sauran malaman sunna da suka gabata nesa da kusa, Allah ya yi musu rahama. Jagoran wannan aiki a halin yanzu a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna ƙara addu'a Allah ya masa taimako, ya masa kariya, ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa firasa. Allah ya taimaki dukkan masu taimaka masa akan wannan aiki na ci gaban musulunci, masu taimakawa da dukiya, masu taimakawa da ilimi, masu taimakawa da matsayin da Allah ya ba su, masu taimakawa da shawarwari da dukkan nau'i na taimako. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ɗebe mu gaba ɗaya ya zuba a aljannar Firdaus.
Amin.
Yau cikin ikon Allah muna 13 ga watan Ramadan, 1443 bayan hijira, daidai da 14 ga watan 4, 2022, kamar yadda ake kaddara haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alayhi salatu wassalam. To ga mu a cikin wannan tafsiri na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, kuma Suratul Ahzab. Insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 42. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.
ثم إن ترك العادات القديمة صعب. Malam ya ce barin al'ada da daddiya yana da wahala. Alal nufusi, a zukata, yakadu yakunu ghaira mumkinin illa bil imani alqawi, kai ya kusa ma ya zama abin da bai yiwuwa face sai da imani mai ƙarfi. Har yanzu bayan mun ce a duka gaida mutum ba kyau, amma da yawa akan manta, ga mutum ya sadda kai ƙasa. Kuma Sheikh Abubakar Gumi ya yi rubutu a wannan littafi, sadda kai ƙasa makaruhi, ruku'u haramun, sujjada kafirci. Eh, a gaida mutum ka sadda kai ƙasa, ai so ake maka fuskance shi. In kai haka kayi makaruhi. Idan ka durkusa ka kama gwiwa kayi haram. Idan kai sujjada ga mutum ka kafirta. Yana nan a littafin nan. To saboda haka jama'a, al'adu na da da aka daɗe ana yi yana da wahalar bari, kamar yadda malam ya faɗa. Waraddul umuri ila Allah, mai da al'amura zuwa ga Allah, wa tawjihu shu'udil qulubi, da kuma mai da abubuwan da zukata suke ji zuwa ga Allah Maɗaukaki. Saboda wannan ne khadaba ta'alal mu'minina, sai Allah ya yi magana da mu'minai, sai ya ce, na'am, ya ayyuhal ladina amanu, ya kunan da kuka yi imani da Allah, uzkurullaha zikran kathira, ku tuna Allah tunawa mai yawa. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhu, lam yufrid Allah ta'ala faridatan, Allah bai farlanta wata farilla ba, ala ibadihi, akan bayinsa, illa ja'ala laha haddan ma'luman, face ya sanya mata iyakaci sananne. An gane ko? Wa'azzara ahlaha, kuma sai ya baiwa masu yi uzuri, fi halil uzri, a lokacin uzurin, ghairar zikiri, banda zikirin Allah. Fa innahu lam yaj'al lahu haddan yantahi ilayhi, Allah bai sanya wa zikiri cewa guda kaza zaka yi ba. Walan yu'azzir ahadan fi tarkihi illa maghluban ala qalbihi ko ala aqlihi. Allah bai sanya cewa ga wata iyaka da za a yi wa zikiri na Allah ba, sai dai wanda hankalinsa aka rinjayi hankalinsa, ba yi da cikakken hankali. Falidhalika amara bihi fi kulli al-ahwali, saboda haka Allah ya ce ayi zikiri cikin kowane hali. Misali a nan ya kawo wannan aya, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Bayin Allah na ƙwarai masu ambaton Allah qiyaman wa qu'udan, a zaune da tsaye, a tsaye da zaune, wa ala junubihim, Kuma suna kishingide akan sassan jikinsu suna ambaton Allah. Wa qala, ya ce, udhkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambato mai yawa, billaili wan nahari, cikin dare da yini, wa fil birri wal bahr, a tudu da teku, wa fi sihhati was saqam, a cikin rashin lafiya da lafiya, wa fi sirri wal alaniya, da ɓoye da bayyane. Kaga zikirin Allah, in dai ba na masu sharuɗan nan da suke sanyawa kansu ba, Allah ya bashi a sake, kai ta yi, kai ta yi, iya yadda Allah ya baka iko, gwargwadon yawan ladanka. Kana neman abinci kana zikirin Allah, kana cin abinci kana zikirin Allah, dan zaka ce bismillah, in ka gama zaka ce alhamdulillah. Shi yasa muka yi bayanin cewa idan muna tuna Allah kowane lokaci, sabo zai yi sauƙi. Ma'aikaci kana office kana tuna Allah, ɗan kasuwa kana kantin sai da kaya kana tuna Allah, jami'in tsaro kana tsaro kana tuna Allah, manomi kana noma kana tuna Allah, makiyayi kana noma kana kiwo kana tuna Allah. Idan ana haka, wanda yake tuna Allah zai cuci wani? To mu zam tuna Allah akai akai ya jama'a, Allah taimake mu. Wasabbihuhu, kuma ku yi tasbihi ga Allah bukuratan wa asila, ku yi tasbihi ga Allah awwalan nahari wa akhirah, ƙarshen farkon yini da ƙarshen sa. Na'am.
هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما.
Huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine mai yi muku rahama. Allah subhanahu wataala yana salati ga dan adam, manzo yana yi, mala'iku na yi. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ay yarhamukum wa ya'tani bima fihi salahukum. Duk abin da yake akwai al'amarin gyara tsakaninku, Allah yana ba da muhimmanci gare shi. Da yake ba yadda za ka yi ka rayu, rayuwa ta yi kyau, ta yi daɗi, sai an yi harka ta mu'amala tsakanin namiji da mace, sai Allah ya ce a yi aure. Wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Ba dama ka rayu kai kadai sai ka sai wani abu ko kuma sai ka sai da wani abu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Sai Allah ya ce wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Saboda haka kowane abu Allah yana bashi muhimmanci don maslahar ku ne. Ana ganewa? Ai wa mala'ikatuhu yaghfiruna lakum wa yad'una lakum. Haka mala'iku ma suna neman muku gafara, suna wato yad'una lakum, kuma suna neman suna muku addu'a. Liyukhrijakum, yayi wannan da ya fidda ku min adh-dhulumati, daga duffan jahiliya, ila nur, zuwa ga hasken musulunci. Ai nizamul islami al-mustaqim, tsarin musulunci madaidaici, Allah bil insan, wanda tsarin musulunci shi ya dace da dan adam. Domin duk wani tsari in ba na musulunci ba, ko an fara sai ya ce jama'a bai yi ba, a gyara. Mun sha kawo misalai 1960 an ba da mulki, an yi tsarin mulki, an fara an ce a yi irin mulkin England. Aka fara aka ce bai yi ba, ba kyau. Aka zo aka ce a ɗauko na Amerika. Aka zo aka sake yin daula ta siyasa, aka ce nan ma bai yi ba, aka rusa. Aka so yanzu ana yin wannan 99 Nigerian Constitution, shi ma an ce bai yi ba. Kuma gaskiya ne bai yin ba, Kuma ba zai yin ba. Kullum wanda suka tsara mulkin ba su wuce sun ga jiya sun ga yau ba. To gobe fa, gobe ta mai gobe ce. Wanda bai san jiya da yau da gobe ba, yau zai iya tsara maka makomar jiya da yau da gobe? Ba zai iya ba. Saboda haka sai dai a yi ta yi ana lallabawa, ana lallabawa. Idan aka gano kurakuran a ce a gyara. Ta haka ne za a yi tafi. Allah ya ba da ikon yin na Allah. Wa kana bil mu'minina rahima. Allah subhanahu wataala ya kasance mai rahama ne ga mu'minai fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira. Allah ya mana gafara.
Amin.
Na'am.
تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما.
Tahiyyatuhum, gaisuwarsu, yawma yalqawnahu, lokacin da suke haɗuwa da Allah, bilisanil mala'ikati, da harshen mala'iku, shine salam, salamun, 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 zaman lafiya, zaman lafiya. Shi yasa in ka haɗu da ɗan uwanka sai ka ce assalamu alaikum, ma'ana ka amince ni ba mai cutar ka ba ne. Shi ma ya ce wa alaikumus salam, ni ma haka. Ya kaga zaman lafiya. Wa'adda lahum ajran karima, kuma Allah ya musu tanadin wato lada na mutunci, huwal jannatu, shine aljanna, bittiba'ihim awamirihi, don suna bin umarnin Allah, wajnabihim nawahihi, suna nisantar hana-hanan Allah. Na'am.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Thumma qawwa ta'ala nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya karfafi manzonsa ala tablighi risala, wurin isar da sako, wa hammalahu tablighaha, ya dora masa isar da ita, ilan nasu, zuwa ga mutane. Fa qala, sai ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lalle mu muka aiko ka, shahidan, kana mai shaida, ala man arsaltu ilaihim, ga waɗanda muka aiko zuwa gare su, mubashiran wa mubashiran, kuma kana mai gargaɗi, wato kana mai albishir, man saddaqaka bil janna, wanda duk ya gaskata ka zai shiga aljanna, wa nadhira, da kuma gargaɗi, ay munziran man kazzabaka bin nar, kana mai gargaɗin wanda ya karyata ka da shiga wuta. Allah kiyaye mu da shiga wuta. Wada'iyan ila Allah, kuma an aiko ka ne kana mai kira zuwa ga Allah, ai ila ta'atihi bi iznihi, da izinin Allah kake wannan aiki, wa sirajan munira, kuma kana fitila mai haskawa, ai mithlahu, kaman fitila, fil ihtida'i bihi, gujin shiriya da shi, kamar yadda idan ka samu duhu ka haska fitila sai ka ga haske. To haka Qur'ani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke haska duniya. Na'am.
وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا.
Wa bashiril mu'minina, kuma kayi wa mu'mini albishir, bi anna lahum min Allah fadlan kabira, cewa suna da wata falala mai girma daga wurin Allah, min aljannati, na aljanna. Wala tuti'il kafirina, kar kai biyayya ga kafirai, wal munafiqina, da munafikai, fi ma yukhalifu shari'atak, akan abin da zai saba wa shari'arka. Wada'azahum, ka rabu da cutar wasu, kar ka damu.
Wala tu'athiru alayka fi amalika alladhi huwa at-tabligh. Wurin aikinka da yake isarwa ne, to kar tai tasiri, cutar wasu kar tai tasiri a gare ka. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah. Fa huwa kafika, Allah mai isar maka ne. Wa kafa billahi wakila, kuma Allah isa zama mai tsaya maka akan duk damuwa. Ay mufawwadan ilaihi, wato mai miƙa al'amari zuwa gare shi. Summa raja'a siyaqu ila mawdu'i sura min izalati al'adat al-jahiliyya. Sannan magana ta koma kan ƙoƙarin gusar da al'adun jahiliyya wa tabdiliha bil akhlaq al-islamiyya al-hamida, da musanya su da ɗabi'un musulunci waɗanda ake gode musu. Faqala ta'ala:
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن.
Ya ayyuhal ladina amanu
إذا نكحتم المؤمنات. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu idza nakahtumul mu'minati, idan kun auri mu'minai mata da kuke aura mu'minai, awil kitabiyat, ko kuma ahlul kitabin da aka yarda a aure su. Wa zakara almu'minati lil ghalibi, ya ce mafi yawa mutane mu'minai suke aura in dai su mu'minan ne. Li sharafihinna wal hadd ala ikhtiyarihin, dan kuma su mu'minai suna da daraja kuma ana kwadaitarwa akan a zaɓe su in za a yi aure, lizzawaji, don aure. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in: limaliha wa lihasabiha wa lijamaliha wa lidiniha, fadhfar bi dhati ad-dini taribar yadak. In za ka yi aure, ka auri mace mai addini, shine umarni. Amma wannan tunkahul mar'atu li arba'in labari ne sunansa. Ana ba ku labari, ayyuhan nas, ayyuhal muslimun, mutane in za su yi aure sukan yi aure don abu huɗu. Na farko su ce dukiya, yar waye, tana da ubanta sarkin kuɗi ne, ko ba ka ba? A ce in ka auri yar sarkin kuɗi ka huta. Eh, tunanin kenan ai.
Baka huta ba.
Wali hasabiha, ɗaukakar darajarta, yar babban mutum da an faɗe shi kowa ya san shi. Jamaliha, kyanta, ga ta nan son kowa in wanda ya rasa, kamar da ake faɗa. Walidiniha, ana aurenta da addini saboda addininta. To da aka gama zana yadda mutane suke so, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fadhfar bi dhati din, ka rabauta na ma'abutar addini. Wancan labari aka baka. Kuma in kai sa'a, wallahi ga addini, ga kyau, ga kuɗi, ga daraja, ko ba a samu? To amma ka sa addini akan number 1, sai Allah ya baka duka. Kuma shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya halatta mana mata har huɗu. Eh, in kana son mai yar mai kuɗi, in Allah ya baka sai ka samu. Kana son malama masaniya, kana son doguwa, kana son gajeruwa, kana son duk da an baka dama a cikin hudun nan dai, komai ruwan idonka. Ana ce ruwan ido da Hausa.
Ka rasa wanda za ka ɗauka kana a cikin huɗu dai, ina ganin Allah za ka samu naka. Ko ba haka ba ne jama'a? Da a mace ɗaya ake aura kawai, wani ya je ya yi ɓarna, ce to shi ya riga ya yi aure, kuma daga baya ga ba wace yake so wace, kuma ga shi ba a son saki. To ya zai yi? Sai shari'a ta ce masa yana da auren ya ƙara, in dai ya cika sharuɗan ƙari. Ni ina ƙarin bayani akan wannan wurin. Allah subhanahu wataala ya ba mu dama, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'. Idan an bar muku marayu, wannan shine dalilin saukar ayar, kamar da Aisha radiyallahu anha ta faɗa, an bar muku marayu 'yan mata kuma sun girma, kuma ya halatta ku aure su, kuna riƙe da su, in kuna so ku aure su, ku ba su sadaki daidai da matsayinsu. In ba za ku yi haka ba, to ku bar su, fankihu ma tsaba lakum, ku je ku auri abin da ya muku daɗi a wurin wasu can, ku auri bibbiyu. Jama'a, kidaya da nawa ake farawa? Amma saboda hikima ta cewa aure ana son biyu, sai aka fara kidaya da biyu. Wa thulatha, ko kuma uku uku, wa ruba', ko kuma huɗu huɗu, aka tsaya a nan. Kuma malaman Qur'ani sun ce mana fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', sun ce tsayawa ke waƙafi ne ko? Allah rama.
Karba kallon bai isa ba.
Waƙafi ne a gun tsayawa ke mathna wa thulatha wa ruba', wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Kaga ma malakat wahidatan da ma malakat aymanukum su kuma hada suke. Ko baka faɗa ba haka ne Allah rama? Fawahidatan ba a tsayawa, aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Eh, ku tsaya ɗaya ɗayan ce daidai da kai, aka larurar ka ta tsaya, ka samu matsala, to a tsaya ɗayan, Allah ba zai kama ka da laifi ba. Amma ka sani cewa ladan ka dai bai kai na biyu ba, bare uku, bare huɗu. Haka ne jama'a, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To kaga a nan da Allah subhanahu wataala yayi wannan umarni na ibaha, al'amru lil ibaha, ya halatta ga wanda ya samu dama. Ta yaya dama take? Kana da rayuwarka, Allah ya baka dama kai aure ɗaya, sai kaga Allah ya ɗaga darajarka, ka samu promotion a ma'aikatarku, dan Allah taimaka ka ƙara, taimaka ka ƙara. Saboda me? Mu raya sunna, mu rage yawan zawarawa da 'yan mata. Kaji dai zawarawa suna ce don Allah jama'a a yi wa'azi a dinga auren zawarawa, in ji zawarawa. Kaga magana ta girma ko? Kar ko wata ran wani ya fito a ce kai, wanda da ce matan ka nawa ne kai? Allah kiyaye, abu in ya kai inda ya kai, sai ka fito daga gida ka ce matar ka ɗaya ce, to dole ka aure ni. Ah, to ba gara ka zaɓa da kanka ba tun kafin ta zo ta ce sai ka aure ta. Allah kiyaye, suna ƙaruwa, suna ƙaruwa, sai sun zama mata 50 namiji ɗaya. Kuma ba makawa, hadisi ingantacce, alamun ƙiyama, da ba haka ba ne, yanzu ya fara. Kana noma, kaga za ka ƙara aure, ka ƙara faɗin gona. Eh, shine daidai haka ake ce a yi. Kana harkar kasuwa, kaga harkar kasuwarka ta ƙaru, ka faɗaɗa, ka ƙara aure. Amma kana nan kaman jiya, Allah bai ɗaga darajarka za ka ƙara ba, ka ƙara mata huɗu, ɗaya a ɗakin irin aljihun zaure ɗin nan muke cewa, ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can.
Duk suna haya gidaje daban-daban. Sana'arka ba ta kirki ba, tarbiyyarsu ya za ka yi, makaratunsu ya za ka yi, waɗannan duk wajibi ne akan abinci, tarbiyya, duniyar yau. An zubar da su, ana ta kafirai suna ɗiba, suna zuwa suna juya musu ƙwaƙwalwa. In ba ka so, don me ka aure ka haife su? Ka aure uwarsu ka haife su, a ɗiba a zubar. Yanda akuya take yin 'ya'ya, mafi yawan mutane ba su ɗauki aure da muhimmanci ba sai kamar yadda akuya take yi. Akuya an ta ciki, tana yawo, dama suka yi cikin, in ta haihu, in ta yaye ɗan sai ta jefar. Ina zai tafi, mai zai yi, mai zai yi, ina zai samu abinci, shi ya sani. Su sake ɗaukar wani cikin. Haka aka ce mu yi. Kowa ya yi abin da Allah ya ba shi iko. In kana da damar yi ka ƙi, nan ma ka yi laifi. Sai dai in ba mu san larurarka ba, wannan kuma akwai ɓoyayya, akwai bayyananniya. Allah taimake mu.
Amin.
To, a nan ga yanda ake yin aure nan a cikin musulman ma ana auren waɗanda aka zana ɗinnan ne. To jama'a, ina muka samu ƙarfafa gwiwa ga mutane su dinga auren arna? Wai za a yi wa'azi a kai wa a riƙa auren su, wai ko a zauna lafiya? Eh, mu a musulman ma tunkahul mar'atu li arba'in, mun faɗa yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a musulman ma, iyakum wa khudara addiman. Qalu wa ma khudara addiman ya rasulullah? Qala al mar'atu al hasana'u fi manbiti su'i. Hakin kan juji, hakin kan juji ya fito har baki yake yi dan kore, kyau kyau, lib lib lib, kamar an zuwa masa taki. Na'am, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kiyayi wannan. Suka ce me kenan ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Yace kyakkyawar mata daga matsira, muguwar matsira. Eh, ga kyau, amma da ina ne gidansu? In ka ji labarin gidan ba kyau. To zaba ake yi fa a mutanen kirkin ma sai an zaba. Dan Allah mu daina ƙarfafa gwiwa. A lokacin da muka ce mai ta auren 'ya'yan arna kuma aka yadda ake yi, to ka ce fa kai kuma naka 'ya'yan ka aurar wa arna. Ko ba misali za a yi ba, furfure za a yi. Allah taimake mu.
Amin.
Sai ya ce thumma talaqtumuhunna, kuka auri mata muminai kuka sake su, min qabl an tamassuhun, kafin ku sadu da su, shine shafa'a nan. Wa fi qira'atin tamassuhun ay tujami'uhun, fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Anan ba wata idda da za su yi muku ita ku ƙirga. Ka auri mace, saki ya auku kafin ku sadu, to ba maganar idda, shikenan. In ta samu miji sai ta yi aure take, ba matsala. Ay tuhsinunaha, ba wata idda da za ku kidaya bil aqra'i da qur'i wa ghairiha, ko kuma ku ƙirga da wani abu daban, kaman idan wacce za a aka sake ne da ba ta yin jini, ta yi idda da watanni 3 saboda ƙuruciya ko saboda ciwo ko saboda tsufa. An gane ko? Li'anna sabab al'iddati istibra'ur rahimi, domin dalilin idda kuɓutar mahaifa ne. A ce yanzu wannan mahaifar ba ɗan wani, shi yasa ake idda.
Wa hibzin nasabi, da kuma kiyaye dangantaka. Wa nafi shakki, da kore kokonto, almu'addi ila al-khusuma, wanda zai jawo husuma tsakani, wa tanazu'i, da jayayya, wa ghairi zalika, da wa ghairi mawjud, ko ghairu mawjudin huna. In aka riga aka yi idda, to babu wannan, babu kokonto, mahaifarta ta kukuta, babu da a ciki, babu fada. Amma Allah subhanahu wata'ala yayi umarni, famatti'uhun, ku ba su tamattu'i, aduhunna ma yastamta'na bih, ku ba su abin da za su ji daɗi da shi. Ai idza lam yusamma lahunna sadaqun, in ba ambaci sadakin ba, illa wa illa falahunna nisful musamma faqat. In an riga an ambata kuwa, to za a ba a sadu ba, aka sake, to za a ba da abin da aka ambata din. Sannan tamattu'in nan kuma, tamattu'in nan, idan an saki mace ana tare da ita, saki ɗaya ne ko biyu ko uku, Allah ya sauwaƙe, to ana so ne fa a taimake ta ta je ta kimtsa yadda za ta yi zawarci har ta samu mijin aure. Mun karanta a nan, Abdurrahman ibn Auf ya ba da tamattu'i ga matarsa da ya aura, ya ba ta bawa, ƙimarsa miliyan nawa?
8.
Miliyan fiye da 8.
Kamar dai.
Ya ba ta. Saboda me? Saboda da je za ta zauna ba miji, rayuwa ba miji da wahala, don ba a tanadi yadda za ta zauna a gidan babanta ba. To kaga a nan rabuwa ba a yi ta da zage-zage ba, da walakanci ba, da ƙwace 'ya'ya da sauransu. Sai kaga ko an rabin, in Allah ya kaddara za a koma, in akwai damar komawar wataran sai a koma. Amma sakin da aka yi da zagi da fada da sauransu, yau za a yi tunanin cewa bari a koma. Saboda haka a riƙa taimakawa mata in ƙaddarar saki ta auku. Amin. Tunda za ta auku, to lalle a riƙa tuna wannan. To.
Wasarrihuhunna sarahan jamila.
Wasarrihuhunna, kuma ku sake su sarahan jamila. Ku duba, ba a ce sarahan qabiha ba, faɗa haka ba. Sakin ma mai kyau. To mu yawanci in kaga an yi saki, rai ne ya ɓaci. Wai ya sadu da matar a wannan lokacin, ko kuma tana jini, jinin haida ko jinin haihuwa ko tsarkin da ya sadu da ita, ba ruwansa da an yi fada ta kai ga cewa ya yi fushi sai ya sake ta. Kun san dai matar da aka sake cikin jini, in ba saki uku ba ne. Matar da aka saki cikin jini, in ba saki uku ba ne, jinin haida da jinin haihuwa. Idan ta yi ƙarar mutum a gun alƙalin musulunci, idan ta yi ƙarar mutum a gun alƙalin musulunci, ta ce mijinta ya sake ta saki guda, amma gashi tana jini kuma lokacin. Alƙalin musulunci zai ce a kira shi. Kai yanzu ka saki matan nan tana jini, kai musulmi ne? To shari'ar musulunci ta ce ka mai da ita. In ya ƙi mai da ita, haddada hulƙadi, alƙali ya tsoratar da shi, bisijini ba darbi, hadda duka da sijinu. To a dawo da shi kotu, alƙalin musulunci ya ce ni na mai da ita, kuma wallahi daga lokacin da ya ce ya mai da ita ɗin nan, duk haƙoƙinta suna kanka. Shehu Khalil ya faɗi wannan magana da Jawahirul Iklil. Saboda haka ana ganganci, ana saki a cikin jini.
Matan kuma ba su san shari'a ba, wallahi sai ta danna ka a kotu kawai. Kuma abu kadinta. To, jahilci ba kyau. Dan jahilci ne yake sanya wasu abubuwan suke faruwa. To jama'a, an ce la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fihi. Da kai aure, dan me baka san hukuncin Allah a cikin auren ba? Da ka ƙara ta biyu, dan me baka zo ka? Don akwai karatu na littafi, akwai karatu na yau da kullum. Wallahi wani karatun idan mai mata huɗu ya koya maka, sai ka gama littafan da baka same shi ba. An ya daɗe yana yi.
Gaskiya ne.
Manya, karatun manya daban ne. Ga na littafi, ga na yau da kullum. Allah taimake mu.
Amin.
To, sai ya ce fasarrihuhunna sarahan jamila, ko ku sake su saki mai kyau, ai khallu sabilahunna, ku rabu da su, min ghairi idrarin, ba tare da cutarwa ba, wala man'i haqqin, kar ku hana su haƙƙin su, kama kanat jahiliyatu taf'alu bi nisa'iha, kamar da jahiliya suke da matansu. Yanzu irin na jahiliyan ake yi. Ana karatu, amma aiki da karatu fa sai a masallaci. Da yawa aiki da karatu sai an zo sallah. Tambayan sallah sai ka gaji. Amma tambaya akan yaya zaman aure mai mata biyu da uku da kaza, ba kowa ba ne. Ko an gama sanin wurin ne shi yasa ba buƙata. Harkar saya da sayarwa da zakka da waye, nan ma ba safai ake tambaya ba. Tunda muka fara karatun nan, tambayoyin zakka guda nawa ne? To ba nan ne kawai ba, ba Keffi ne kawai, haka jama'a suke. Wai kar a taɓa gun matsala, matsala a kanka ba. Don haka taɓo maganan zakka, maganan saya da sayarwa, maganar riba, in aka taɓo wurin, to kowa sai ya ji ya shiga, sai ‘yan kaɗan. To ku riƙa tsokano wurin mana.
La tasalu an ashiya.
A in ji waye ya faɗa maka wannan? Wannan ba da wannan wurin ake ba. A riƙa faɗa yadda ake tambayoyi akan harkokin rayuwa daban-daban, a riƙa taɓa ko'ina. Allah taimake mu.
Amin.
Thumma zakara ta'ala anwa'an nisa'i allati yajuzu tazawwujuhunna lil mu'minin. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ambato wasu nau'o'i na mata waɗanda ya halatta a aure su, wa ma yahtassu bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam min al-ahkam, da kuma hukunce-hukuncen da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake banta da su, li'anna al-maslahata taqtadi dhalika, domin maslaha ta hukunta wannan. Don dama mun ce gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama nan ne farkon gida a duniya. Da wannan gida ake koyi. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon mutumin da za mu yi koyi da shi. Saboda haka ya ce:
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين.
قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما.
Amin. Allah subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi sallallahu alaihi wasallam, inna ahlalna laka azwajaka, mun halatta maka matanka, allai ko allati ha ataita ujurahun, wanda ka ba su sadakin su.
Na'am.
Ana cewa maharu ujur, ana ce saduqa. Wa ma malakat yaminuka, da abin da damanka ta mallaka, mimma afa Allahu alaik, daga cikin abin da Allah ya kawo maka, min al-kuffari bisabhi, daga kafirai da aka kamo ribar yaki, ka Safiyata wa Juwairiya, kaman Safiya da Juwairiya. Fa inna Safiyata ummul mu'minina, ita Safiya ummul mu'minina bint Huyay ibn Akhtab min nasli Harun akhi Musa, tana cikin zuriyar Harun dan uwan Musa. Wa hiya sabyu Khaybar, tana cikin wanda aka kamo a yaƙin Khaybara. Wa abuha sayyidu bani Nadir, babanta shugaban Banu Nadir ne, wa Bani Quraiza, da kuma Banu Quraiza. Akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama khawfa an taqa'a al-fitnatu bayna al-muslimina. An jaye da aka samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni wannan na karɓe ta, kamar yadda za mu ga bayanin da malam yayi. Thumma khayyaraha, sannan ya bata zabi. Fa khataratuhu, tana son sa ta zauna da shi ko za ta ci gaba da tafiya a ‘yanta ta, ko za ta zauna a matsayin baiwa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da islamiya, bayan musuluncinta. Wa qalat kuntu atamanna zalika fi shirki, a shirka ma ina kwaɗayin wannan, ina burin wannan. Wa kana ainuha wa kana bi ainiha khudratun, akwai wani ɗan tabo a fuskarta kamar yadda wasu hadisai suka kawo, kuma malam ya ɗauko wurin a yanke. Wannan ya zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ‘yanta ta, ya aure ta. Bayan ya ‘yanta ta, sai ya ga alamar tabo a fuskarta, sai ya tambaye ta, sai ta ce ita ce dai ta ga mafarki wani wata ya shigo ɗakinta, farin wata. Lokacin da ta farka, sai ta baiwa mijinta wannan labari a zamanin jahiliya. Da ya miƙe sai ya mare ta, saboda ya fahimci kamar tana so, kamar yadda ya faɗa, kina so ne ki zama mata daga cikin matan shugaban Yathriba.
Allahu akbar.
Saboda haka ya mare ta. Aka ce wannan shine alamar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani a fuskarta. Na'am. Fasa'alaha anha faqalat innaha kanat na'ima wa ra'su zawjiha malikihim fi hijriha, fara'at qamaran, sai ta ga wata, waqa'a fi hijriha, ya sauko a cikin ɗakinta. Falamma staiqaza, yayin da ya farka, akhbaratu, wato sai ta bashi labari. Falaqamaha, sai ya mare ta. Wannan shine alamar. Wa qala, sai ya ce, ina ne tatamannaina malika Yathrib, kina gurin ki koma gun sarkin Yathriba ne? Matat fi Ramadan, ta mutu a watan Ramadan, sanata 50, shekara ta 50 bayan hijira. Wa dufinat bil Baqi', An binne ta a makabartar nan ta Madina, Baqiya. Amma Juwairiya, amma ita Juwairiya, fa kana bint al-Harith al-Khuza'iyya wa kana min sabi Bani al-Mustaliq, fa waqa'at fi sahmi Sabit ibn Qais. Ta kasance daga Banu Mustaliq da aka yi ganima, ta kasance a rabon Sabit dan Qais ibn Shammas al-Ansari. Fakatabaha, ya rubuta mata fansa. Faja'at tas'alun nabiyya sallallahu alaihi wasallama, tazo tana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa arafathu, daga baya ta fahimce shi, bi nafsiha, da kanta. Faqala: hal laki ila ma huwa khairun min zalik? Kina son wani abu fiye da wannan? Sai ta ce na'am. Sai ya ce uddi a uddi anki kitabaki wa atazawwajuki, zan maida fansarki in aure ki, wato ki zan matata daga cikin matana. Qalat na'am, tace eh, ta yadda. Fasami annasu bidhalika, sai mutane suka ji wannan. Fa'ataqu ma fi aidihim min qaumiha, suka yanta duk wani ɗan uwanta da suke bayi, sai aka yanta su. Wa qalu, suna cewa asharu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan surukan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Qalat Aisha radiyallahu anha: fama ra'aytu imra'atan, ban taba ganin wata mata kana a'azama fi qaumiha barakatan minha, taba ganin matar da tafi kowa albarka a cikin mutanen ta ba fiye da Juwairiya. Otika bi sababiha mi'atun min ahli baiti Banil Mustaliq, an yanta mutum wato 100 saboda sanadinta daga Banu Mustaliq. Kharrajahu Abu Dawud, Abu Dawud ya fidda wannan hadisi. Wa tuwfiyar sanata 50, ita ma ta rasu shekara ta 50. Wa banatu ammika, an halatta maka ƴaƴan ammominka. Wa banati ammatika, haka gwaggwaninka. Wa banati khalika, da ƴaƴan abin nan yayin kannan uwa ko yayinsu. Wa banati khalatika, haka su ma yayin uwa ɗin ko kannai mata. Allati hajarna ma'ak, wanda suka hijira tare da kai, bi khilafi man lam yuhajirna, sabanin wanda ba su hijira ba. Wa fi tazawwujihinna tasliyatun lisuduri ahlihi, a cikin auren su wanda duk aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure yar uwarsa, to fa ya samu jin daɗi a zuciyarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure yarsa. Wasulatul lirrahimi, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sadar da zumunta. Wa ta'alifin lil qulubil mutanafira, sannan kuma akwai hada zukata masu nisantar juna. Saboda haka shi aure yana hada zumunci. Wa mar'atan mu'minatan in wahabbat nafsaha lin nabi, haka mun halatta maka matar da ta zo ta ba da kanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. In arada annabi an yasankiha, in annabin yana so ya aure ta, in ta ce ta ba da kanta gare shi, to ya halatta. Ay yatlubu nikahaha bighairi sadaqin falahu dhalika, ya nemi ya aure ta ba sadaki, ya samu wannan dama. Qad alimna ma faradallahu alaik, mun san abin da muka farlanta maka, wato ya Rasulullah, fi azwajihim, a cikin matan muminai, min al-ahkami, na hukunce hukunce, bi alla yuzidu ala arba'i niswatin, kar su kara akan biyar, akan huɗu su kam. Amma kai ka samu dama, shi yasa ya aure har mata 13 ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wala yatazawwaju illa bi waliyin wa shuhudin wa maharin, la bi lafzi hibatin. Kuma za mu yi aure, ba aure da lafazin wato ko a ce an ba da kyauta, ko kuma ba wali, ko ba shaidu, ko ba sadaki, kamar dai bayanin da muka yi cewa a iya ɗaura auren, amma daga baya a nemi waɗannan abubuwa a tabbatar da auren. Sannan hiba kuma, in ba ambaci kalmar sadaki ba, a ce an ba da ita kyauta, A ce jama'a tashi a tafi an daura aure, bai yi ba. Saboda haka sai an ambaci sadaki. Wa fi wahabtu bi sadaqin. Shehu Khalil ya ce in za a ce wahaba a maganar aure, sai an ambaci sunan sadaki don jama'a su san cewa ba kyauta ba ne, aure ne. Aw fi ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da daman su ya mallaka, min al-ima'i, na kuyangu, wa ghairihi, da waninsa, bi an takuna al-amatu, domin kuyanga ta zama mimman tahillu limalikiha, wacce ta halatta ga mawallakinta, kal kitabiyya, bi khilafil majusiyya wal wathaniya, sabanin majus da kuma mai bautar wuta, duk dai guda ne. Wa an tastabri'a qabla al-wata'i, kuma kafin aure ta sai ta istibra'i kafin wanda ya aure ta ya sadu da ita. Likai la yakuna alayka harajun, an yi wannan ne don kar damuwa ta kasance gare ka, shine dhiqun, ay khawf an yadhunnu minka mukhalafata shar'i, don kar su fahimci ka saba wa shari'a, ka yi aure fiye da nasu. Wa kana Allahu ghafuran, Allah ya kasance mai gafara, fima ya'suru at-taharruz minhu, cikin abin da yake wahala a kiyaye da gare shi. Rahima, Allah mai jin kai ne, bikum, gare ku, bi bayani hadhihi al-ahkami lakum, don yayi wannan bayanin hukunce hukunce gare ku. Allah ya mana rahama, Allah ya mana jin kai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar da ake gani, ana sauraron wannan karatu ne daga nan babban masallacin Juma'a da yake tsohuwar Mayanka a cikin garin Birnin Kebbi a jihar Kebbi a Najeriya, wanda a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid Gombe, shugaban marasa malamai na jihar Gombe, yake gabatarwa tare da alaramansa Alhafiz Huzaifa Yahuza Muhammad Bauchi. Muna roƙon Allah ya saka musu malam da alkhairi. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da ake karantar da mu. Kamar yadda aka saba, ga tambayoyi kamar haka. Wannan ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, "Da Allah malam, muna son ƙarin bayani akan bayanin da ka yi na idan aka saki mace tana jini, idan aka je gaban alƙali ya samu ya mai da auren." Ya ce, to idan alƙali ya maishe ta, menene matsayin sakin? Shin sakin yana nan ko sakin ya riga ya zamo babu shi?
A sakin yana nan. Za a ce in na farko ne, sai a ce yanzu sun taɓa yin saki ɗaya. In na biyu ne, a ce biyu. In na uku ne, na uku. Amma shi yasa aka ce alƙalin musuluncin ba zai mai da matar da mijinta ya sake ta uku a cikin jini ba. Ita ba za ta koma ba dama. Dama mai saki ɗaya ne ko biyu. An gane? Saboda haka sakin yana nan, ana kirgawa da shi. Duk lokacin da aka yi wani, sai a haɗa da wannan a ce kaza kenan.
Wannan kuma ya ce, "Assalamu alaikum malam." Ya ce, da Allah ya za a yi mutum ya gano cewa yana da hasada? Sannan kuma menene hanyar da zai bi ya magance wannan matsalan?
Ina ga tunda an faɗi menene hasada, huwa tamanni zawalin ni'mati 'anil ghairi, kai ta burin cewa ni'imar da Allah ya bai wa wani ta gushe, ba wai ta baka ba, a baka ba, a je a zubar ma a teku, kowa ya rasa. To idan mutum ya ga kansa a irin wannan yanayi, to ya san cewa ɗan hasada ne shi. Kuma mai ɗan hasada yana cewa Allah bai iya rabo ba, yana tuhuman Allah. Ahum yuqsimuna rahmat rabbik, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya. Zuwa ƙarshe. Allah ya raba ne haka.
Ya fifita wasu akan wasu don wasu su zama leburorin wasu. Idan ba lebura a duniya, ka shiga uku kai mai kuɗi. Ko masai sai ka ɗebe da dare, ba mai yi maka ka biya mota sai ka wanke waye. Allah ya yi wannan, ya raba, ya biya wani da yawa, ya biya wani kaɗan, ya biya wani matsakaici, wani kuma aka ba shi ɗan kaɗan. Shi kuma yana nan, shi kuma duk lokacin da aka samu aiki aka ba shi ya yi, ya samu abinci, sai ce, "Alhaji, na gode." Shi kuma alhaji duk lokacin da ya samu aiki ya baiwa mai yin aikin aka yi masa yadda yake so, ya biya kuɗi, ya ce ya gode. Shi ne jin daɗin fa. In dai ba wannan, to ba jin daɗi. To ɗan hasada idan ya ga kansa cewa baya so wane ya samu kaza, dama yawanci abin da ake wa hasada shine ilimi da dukiya da mulki, sai lafiya ana yi mata ita ma. Ai mutum yana ta kaiwa da komowa, kalau yake malam. Ce kai, ina ma dai mashashara mai ƙarfin tsiya ta buge shi. Wannan ma hasada ce, ba kyau. Allah ya sauke. Saboda haka yanda kuma mutum zai magance ta shine dinga istighfari, ya dinga karanta ayoyin Alkur'ani, yana fahimtar me yake faɗa, don me ya riƙa sanin cewa Allah ne ya raba, ba raban ɗan adam ba ne. Kuma Allah ba a koya masa yanda zai yi rabo. Za ku tashi tare da mutum a gida ɗaya, mahaifa ɗaya, ɗaya Allah ya ɗaukaka shi, ɗaya kuma Allah ya ƙasƙanta shi mafi asfalis safilina, kuma tare suka tashi a gida. In ba sa'a aka yi ba, in ba sanin Allah ba, wanda ya samu matsalan nan ya dinga zagin Allah kenan. Ah, sai su akwai wanda zai ce maka shi duniyan nan fa rakiya yiwo. Su tare muka tashi da wani fa, tare aka yi mana kaciya fa, tare aka yi mana kaza, tare aka yi mana kaza, amma ka duba gashi ya wuce. Wannan wa yake zagi? Allah ya sauke.
Amin.
Allah kiyaye mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam. Kuma insha Allah, la'akari da lokaci, nan za mu dakata. Muna roƙon Allah ya saka malam da alkhairi. Sai dai kafin addu'a, akwai Alhaji Umaru Kambaza ya aiko da naira 10,000 da buhun gero ɗaya zuwa ga kwamitin marayu.
Allah ya saka masa
Muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan wani bawan Allah ma ya aiko da naira 500 ga kwamitin marayu.
Allah ya saka masa alkhairi.
Sannan kamar yadda muka sanar a karatun da ake sanyawa na Al-Irshad, yau ɗin nan an fara sanya karatun ga tashar mu ta ƙungiya ta Al-Irshad. Ana sanya wannan karatun da misalin ƙarfe 11 na safe zuwa 12.
Alhamdulillah.
11 na safe zuwa 12 kowace rana insha Allah.
Allah ya yarda.
Muna roƙon Allah ya saka mana suka taimaka da wannan aiki da alkhairi.
Allah ya saka masa alkhairi.
Na Birnin Kebbi. Insha Allah shi aka fara sanyawa. Da ƙarshe akwai 'yan uwa da suka aiko suna nema a taimaka musu da addu'a. Akwai marasa lafiya, akwai masu buƙatu daban-daban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
صلوا على النبي. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين. Allah, muna roƙonka gafarta mana kurakuranmu sagira wa kabira. Allah, muna roƙonka waɗannan ayyuka namu ka sa mana su a cikin mizani. Bayinka da kake ‘yantawa daidai wannan lokaci, Allah ka sa da mu ya rabbal alamin. Marasa lafiya mu waɗanda an ka ambata da waɗanda ma ba mu san su ba, da waɗanda a asibitoci da waɗanda a gidaje, Allah bayinka ne, Allah ka warkar da su, ka tada su a cikin iyalansu. Waɗanda ke aikowa suna buƙatar addu'o'i, Allah ka fi mu sanin buƙatunsu, Allah ka biya mana buƙatunmu da nasu gabaki ɗaya a daidai wannan lokaci ya rabbal alamin. Malam da yake karantar da mu wannan karatu, Allah ka saka mishi da alheri da shi da alarammansa. Allah ka ƙara ma rayuwarsa albarka. Allah, duk abin da ke damun mu cikin wannan ƙasa, Allah ka kuranye muna shi. Ka jidda muna da alheri wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kullum ake sakawa? Eh? 11 to 12.